Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tace, my dear sisters and brothers in Islam. Thank you. Tace, may Allah subhanahu wa ta'ala bless me. Thank you for the prayers. Thank you.
Tana za ta iya shiga masallaci idan ana wa'azi, za ta iya shiga masallaci ta ji wa'azi ko kuma?
To normally shine tambaya take, ta ce a Ramadan za ta tana haila, za ta iya shiga masallaci ta ji wa'azi? Normally gaskiya mafi rinjayen malamai abu da suke, in ba da ya zame miki dole kina darasi da zaki presenting ba ne a masallacin, ko kuma ana wani darasi ne da zaki ɗauka da ya zame miki dole. In ba haka ba, akwai mic ai, ba akwai mic ba yanzu harabar masallacin nan karkab ga mata sun cika. Mene sai kin shiga masallaci dole? Ki zauna mana a haraba kawai. Ki zauna kawai a haraba abinki, tunda mic zai isar miki ki ji abin da zaki ji a wurin. Tunda ba darasi zaki gabatar ba, ba ke ce mai tafsirin ba, wanda za a ce dole dole in ba dai kin zo kin yi wannan tafsirin ba za a kauce wannan darasin. Mun gane akwai laruran da dole ne zaki shiga cikin masallacin, amma idan ba haka ba, a harabar masallacin sai ta zauna ta saurari wa'azinta kawai, shikenan. Wallahu ta'ala alam. Eh, to ga wata. Kurame suna yi, kun gagara, ga sunan suna yi. Kun ga ta yi tambaya mai mahimmanci, ta yi tambaya mai, kuna ta zara ido. Allah sa kun ji me muka faɗa ma ni yanda wani zara, ana ta zara ido, sai sun zara ido. Eh, tana cewa wai Allah ya ƙara min ilimi mai albarka. Na gode, wannan addu'a ya min daɗi, na gode, amin. To. Tana da tambaya guda biyu, tana yin ɗayan kusa, ni ba ji nake ba, malama uwa ne take faɗa nake ji.
Wai kamar yanzu tana azumi.
Na'am.
Sai irin lokacin shan ruwa ya kusa dab. Kamar irin sauran minti 1 haka kafin a sha ruwa. To sai ta ga al'adanta. Za ta ci gaba da yin azumin ne, azumin ta na nan ko kuma
Azumi baya nan. Matukar ta tambaya ta yi, ta ce tana azumi watan Ramadan ko shikenan, sai can saura minti 5, rana bai faɗi ba, sai kawai sai ga jini ya kwararo. Za ta babu azumi yayi ko, amma kuma Allah zai bata lada dan jinin ma ibada ce. Kullum mata ina gaya mana wani abu, ba za ki bakin ciki da Allah da abin da Allah subhanahu wataala ya dora miki ba. Haka Allah ya tsaro ki a matsayin ki na ya mace, to ki gode da irin baiwan da Allah ya miki. Mun gane ba abun bakin ciki ba ne. Yadda da hakan ma tukuna da kika yadda, Allah zai baki ladan kwanciyar da hankalinki da kika yadda cewa ai Allah ne ya kwararo da jinin don ya gwada ki, ya gwada imanin ki a wannan lokacin. Wasu ba tsaki, wata ma kuka take yi. Da yawa sai su yi kuka, ko ba sa yi kuka? Wallahi kuka wata take yi. A kina bakin ciki da tsarin da Allah ya miki ne? Kina bakin ciki don Allah ya jarabce ki? Bai yi ba. Mu je malam.
So alhamdulillah, mai wannan tambaya malama, kamar yadda kika gabatar a cikin abubuwan da kika buƙaci al'umma su yi shine ainihin wato neman gafara, musamman su mata wa zuwa ga mazajensu.
Na.
To shine wanda take cewa tana so a ankarar da mazaje ko a ja hankalinsu, kasancewar waɗansu mazajen a lokacin da mace ta je ta nemi ainihin wato gafara, to sai su fassara wannan neman gafara ɗin ta wata hanya daban. Hanyar shine kamar su yi tsammanin cewa ko akwai wani abin da ta aiwatar wanda ke ba daidai ba ko na cin amana, shi yasa take zuwa ta nemi ainihin wato gafarar mijin.
Kun ji abin da Malam Haruna ya ce? Ke ne kike yi a miki wannan? Yanzu ba gashi mun zo dabaran mata iri iri, yanzu ba gashi darasi muka zo ba. In dai matan kirki ne, ai izini kika nema a wurin mijin kika zo nan. Haka ne? Idan kika koma gida, ce a mai gida yau malama Juwairiya yau ta zo. Haba kai, an yi darasi yau, an yi kaza, ki bashi labarin darasi tukunna. An yi kaza, har da kurmaye ma. Wata malama Hauwa tana ta yin abu haka, muna ta ganin ta ne. Sai a hira ko ba hira ba ne tsakanin mata da miji? Sai ki ce Ni dai mai gida, an karanta da mu darasin mace kafin Ramadan, cikin Ramadan kuma da bayan Ramadan. Sai ina gani kaman kaga yanzu Ramadan ya kusa, ina roƙonka abin da na maka, wanda na sani da wanda ban sani ba, dan Allah ka yafe mu, dan Allah ka yafe mu. Na san mun yi abubuwa da dama, na aure ka a matsayinka na mutumin kirki, an yi kaza, an yi kaza. Kin ga kin shimfiɗa da cewa darasin da aka yi ne, saboda haka ba zai ɗauka wani abu, insha Allahu rabbi. Muna ganewa? Na yi muku shimfiɗa ko bai muku ba ne? Ko ba ku gane ba? Ko ba ku iya ba? Allah ya ba mu ikon iya. In baki iya ba ma, Allah ya baki ikon iya.
Sai mai wannan take cewa tana roko da a ja hankalin mazaje waɗanda suke yi wa matansu ko kuma iyaye ainihin wato mata fada a gaban ainihin wato yaran 'ya'yansu.
Dukanmu nan muna ba da tarbiyya. Allah subhanahu wataala yana cewa, ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar waquduha an-nas wal hijara alaiha malaikatun gilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ya ku wanda kuka yi imani, in ji Allah, ya ce ku tsiratar da kawunan ku, iyaye kenan ko, ku tsiratar da kawun, guardian, counselor, what have you, ku tsiratar da kawunan ku da iyalanku, muna ji, da iyalanku daga wuta. Wannan wutan da ake magana, makamashinta mutane ne da duwar watsu. Masu tsaron wannan wutan mala'iku ne ƙarfafa wanda ba sa saba Allah subhanahu wataala. Wannan yana nuna mana za a tambaye mu amana. Wayannan ƴaƴan da za mu tsiratar da su, za mu koya musu tarbiyya na tsoron Allah da bin sunnar ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dukkan mu nan muna ƙarƙashin mazajen mu ne, inda Allah ya ce arjalu qawwamuna 'alan nisa, ya ce bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Maza, ana mana surutu, surutu na yayawa. Mazaje su ne sama da mata. Me su suke ba mata tarbiyya, su ba 'ya'ya tarbiyya, su ba mu dukkan mu nan ci da sha da suturan Allah ya hore musu. Haka ne ko? To gaskiyan al'amari, ina jan kunnen iyayenmu maza, mazajenmu maza, yayunmu maza, kannanmu maza masu albarka, Allah ya muku albarka. Jan kunnen ku da nake yi shine, idan muka bata tarbiyyan yaran nan, za mu zo nan gaba muna buƙatar su taimake mu, muna buƙatar addu'an su, muna buƙatar su tsaya mana tuwon su ne lokacin masu ƙarfi, kuma mun bata su. An haɗa gaba tsakanin uwa da mahaifi, yaran wani lokacin ba sa mantawa, sai su ɗauka cewa mahaifin mutumin banza ne, sai su ɗauka domin yara wani lokacin kwalafucin uwarsu yana sa su ga cewa baban ya wulakanta, ba tarbiyya ba ne. Duk abin da mata ta yi maka, mu kamar mu da ba mu san lokacin da iyayenmu suke faɗa ba, kuma ba wai ba sa yi ba, za su yi sirri a ɗaki su ɓoye. Sannan muna ganin babanmu da mutunci, muna ganin mamanmu da mutunci, amma wallahi ba mutunci ba ne, ba kima ba ne. Maza a riƙa wannan zuciyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa laisa shadidu bisura innama shadidu alladhi yamliku nafsahu indal ghadab. Ba jarumta ba ne ɗaukan fansa, jarumta shine wanda ya mallaki hankalinsa a lokacin da ransa ya bace. Idan ranka ya bace, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, in ranka ya bace ma kar ka yi magana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana tsari shine idan ranka yana ɓace kar ki magana, ki ta istighfari a cikin zuciyarki, kar ki magana. Idan mutum yana tsaye, namiji yana shi ya ɓace, in yana tsaye ya zauna, in yana zaune ya kwanta ya samu nutsuwa, in yana cikin gida rai ya ɓace ya fita waje. Mun gane wannan? Wannan zai sa maka mutunci da kima. Amma a lokacin da ranka ya ɓaci, shedan na amfani da kai, sai a yi saki, sai a faɗa maganganu da za a zo an jima ana da na sani. Muna gane wannan? Haƙuri yana da rana, da mazan da matan mu koyi haƙuri. Wannan yaran mu za su tashi a turba na nagarta. Dan Allah iyaye maza ku yi haƙuri. Wannan gagagagaga na ba zai kai mu ko ina ba. Dan Allah mu yi haƙuri, mu koyi yafiya tsakaninmu da iyalanmu. Allah ya sa mu dace.
So alhamdulillah, malama, game da wannan mas'alar, matsala ce alhamdulillah, tun daga Imam Shamsuddin Ibrahim tare da mu, da kuma shi ne yake gabatar ma da tafsiri a wannan masallaci a watan Ramadan. Ina gani ya kamata su samar da ainihin wato wani topic wanda za a yi wa maza akan wannan gaba, wanda kila ina ganin a iya ce masa topic din kima ko kuma darajar uwa ainihin wato ga 'ya'yanta. Wannan ya zamto na musamman ne. Gaskiya da gaske ne ana samun wannan matsaloli sosai. Wannan gaskiya ce. Allah madaukakin sarki ya fahimtar da mu kuma ba mu ikon gyarawa.
Amin.
A takarda ta ƙarshe, malama, za mu karanta, za mu faɗi abin da ke ƙunshe da, amma za mu roki alfarman yin magana akan takardar daga ƙarshe. Bayan ainihin wato malam ya yi ɗan ta'aliki, sarki ya gabatar da ainihin wato jawabi na godiya na iyayen ƙasa, sai ki gabatar da bayanin, sannan kuma a rufe da addu'a insha Allah ta'ala. Takardar ta ce, malama, duk lokacin da ke je wajen wa'azi to ba kya barin mata haka sai kin dan ba da wani saraba. To amma yau sun ji shiru, babu saraba ce, malama? Eh, insha Allah ta'ala.
To, insha Allah zan gabatar da shi Imam Shamsuddin Ibrahim, wanda zai yi takaitaccen ta'aliki ɗan cikin mintoci kaɗan, a ainihin minti 3 zuwa 5 dan Allah da bisa abubuwan da malama ta gabatar, kila da wani abin da ke wajen haka, insha Allah ta'ala. Akramakallah, bismillah.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukkan yabo da godiya da jinjina suna tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, manzon tsira, manzon rahama, farin jakada, sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma muna ƙara godewa malama da ta mutunta mu, ta karɓi gayyatar mu. Dama wannan ɗabi'anta ne, karamci da mutuntawa. Allah Ubangiji ya sa wannan zumuncin ta ɗaure har zuwa gidan aljanna. Muna roƙon Ubangiji, Allah Ubangiji ya ƙara ma malama albarka a cikin rayuwanta, a cikin zuri'anta, da zaman aurenta da mijinta. Allah Ubangiji ya sa yadda muka taru a wannan farfajiya na masallacin Juma'a da ke Yalwan Makaranta, Allah ya tara mu a gidan aljanna baki ɗaya. An ce zan yi ta'aliki, abu ɗaya zan faɗa, guda biyu. Na farko, malama tana yi fara bayani, abinda ta fara shine ta fara da ɗaya daga cikin maqasidul khalq, dalilin da ya sa Ubangiji ya halicci mutane. Ubangiji ya halicci mutane ne saboda dalilai ƙwaya uku ya saka su a wannan duniya. Na farko, jagora a ciki shine Ubangiji ya halicci mutane don su bauta mishi. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Dalili na biyu na halittan mutane, ba zallan don bauta ba ne Ubangiji ya halicci mutane kuma ya kawo su duniya. In don wannan ne, da ba mutane zai kawo duniya ba, da zai kawo mala'iku ne, saboda sun fi mu bauta kuma ba sa saba mishi. Dalili na gaba shine Ubangiji ya halicci mutane ya kawo su wannan duniya saboda su haɓaka ƙasa. Mala'iku kuma ba sa wannan. Ana fahimta ko? Wasta'amarakum fiha. Na uku, Ubangiji zai yi halitta kafin mu, Allah ya halicci wasu halittu, su ne aljannu, kuma su aka fara sakawa a cikin wannan duniyan, sai Ubangiji ya fidda su sakamakon sun yi wani abun da Ubangiji baya so. Sun yi fasadi, sun yi abubuwa na ɓata ƙasa. Ubangiji baya son wannan. Sai ya ce ba don haka ya halicce su kuma ya kawo su wannan duniya ba. Sai Ubangiji ya ce dalili na uku shine na halittar mutane da kawo su wannan duniyan shine don ya jarrabe su. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج. Kamar an tambayi Allah, me yasa ka halicci mutane? Sai ya ce nabtalihi, saboda in jarrabe su. A farkon Suratul Ankabut Ubangiji yayi bayani. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم. Dalilai guda uku. Na farko, don bauta. Bauta, ka gyara tsakaninka da Ubangijinka, alaƙa tsakaninka da Ubangijinka, wannan shine uwa uba. Duk wanda ya rasa alaƙa tsakaninsa da Ubangiji, wannan ya fi kowa hasara. Allah ka tsare mu daga wannan. Wannan kenan. Sai na biyu, ciyar da ƙasa gaba. Sannan kuma a wannan layin, inda a ce Ubangiji yana son a ce manufan a ciyar da ƙasan gaba shine wanda ya fi kowanne a cikin manufofi, da aljanun zai bari a duniya ba mu ba. Saboda me yasa? Su sun fi mu karsashi da iya yin abu cikin sauri. Washayatina kulla banna'in wa ghawwas. Abinda mutum zai iya yi a shekara ɗaya, aljani zai iya yi a cikin awa ɗaya ko ƙasa da haka. Sannan na tsallake wannan gaban da na ce zan yi magana a kai, sai gaba na ƙarshe.
Malama ta yi topic mai muhimmanci, ko in ce mafi tsada a daidai wannan gaba. Allah Ubangiji ya ba mu ikon amfana da abin da muka ji. Mata, iyaye mata, ku ji tsoron Allah. Kun fi yawa wurin sauraron karatu, amma aiki yana muku wahala. So da dama idan aka ce an buɗe makarantar mata da na maza, wallahi makarantar mata yakan yi lasting, na maza baya lasting. Amma maza, ɗan wa'azi da ake yi minti 5, minti 10 a masallaci, wallahi wani ya riƙa amfani da shi kenan. Amma wata tana zuwa makaranta kullum, amma wallahi idan ta yi wani ta'asa, kai ka ce jahiliyatul ula aka koma. Saboda haka wallahi mu ji tsoron Allah. Na daga cikin dalilin da ya sa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da aka buɗe wuta lokacin da ya yi Isra'i da Miraji, da aka buɗe ƙofan wuta ya gani, sai ya ga mata da yawa. Aka ce masa, to me yasa mata suka fi yawa a gidan wuta? Ya ce saboda suna yawan butulcewa ma abokan zamansu. Zan ba ku wani kissa, wanda wannan kissan ba tabbatacce ba ne, yana daga cikin Isra'iliyat. Akwai Iwaju da matansa. Lokacin da aka halaka mutane a zamanin Annabi Nuh da ruwan tufan, hakaito kissan da aka yi, aka ce Iwaju ya rayu, amma wai wannan ruwan da aka yi na dufana ko gwiwansa bai kai ba. Kai ka ji ƙaryan banza don Allah. Kada ku lura da asanid na kissan, ku lura da fawa'id da suke cikin kissan kawai. Shi Iwaju sai ya ɗauki matansa ya tseratar da ita. Da ya tseratar da ita, kun san me ya faru? A tsawon lokacin da aka halaka al'umma na wancan lokacin, tana hannunsa, bai bari ruwa ya halaka ta ba. Idan ta ji ishin ruwa, sai ya kamfato ruwa, sai ya bata a baki ta sha. Ya sakale ta fa a nan, Allah gafarta. Sannan kuma in ta ji yunwa, sai ya yi haka, ya yi iyo, sai ya ciro kifi. Idan ya ciro kifi, he haka, ya gasa kifi a jikin rana. Wannan wani irin halitta ne. In ya gasa kifi a jikin rana, sai ya bata ta gama cin kifinta, sai ta sha ruwa. Amma bayan duniya ta yi settling, komi ya dawo daidai, wata rana wannan matan da faɗa ya haɗa ta da mijinta. Kun san me ta ce masa? Ta ce me ya taɓa mata? Bai mata komi ba. Don Allah, wannan alama ne na butulcewa ko kuma ba alama ba ne? Mu ji tsoron Allah. Ga Ramadan yana tinkarowa. Mu gyara tsakaninmu da Ubangiji, sannan mu gyara tsakaninmu da abokan zamanmu. Wata tsakaninta da mijinta babu daɗi, wata tsakaninta da abokan zamanta mata babu daɗi, wata tsakaninta da iyayenta da 'yan uwanta, hatta da 'ya'yanta, wallahi babu daɗi. Kalaman da yake fitowa a bakinta marasa daɗi ne. Allah Ubangiji ya ba mu ikon gyarawa. Wa sallallahu wa sallama wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To, masha Allah, Imam Shamsuddin Ibrahim, Allah saka da alkhairi. Akramakallahu, insha Allah matan da suke tare a nan da wanda suke jin mu a wurare daban-daban, babu irin matan Iwaju. In Allah yadda, mata ne salihan bayi insha Allah ta'ala. Allah kuma ya sadar da mu da ku gaba ɗaya gidan aljanna. Ba tare da bata lokaci ba, kasancewar malama za ta yi tafiya, zan mika abin magana wa shi ainihin wato mai girma Sarkin Yalwan Makaranta, Alhaji Murtala Ibrahim, don ya tofa albarkacin bakinsa, kalmomi biyu uku zuwa adadin abin da Allah ya so, don ainihin wato mu saurari nasiha daga wajen iyayen kasa. Ranka da bismillah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko ina murna, wannan rana rana ce wanda ba za mu manta da ita ba a wannan tarihi na wannan anguwa na Yalwan Makaranta. Zuwan Dakta Juwaira Usman. To, Usman dai kakana ne. Saboda haka ta zo wannan gari Raina ya yi fari da zuwanta saboda abin da ta amfanar da shi wa jama'an wannan gari namu. Saboda haka ni godiya zan mata da kuma duk wanda ya halarci wannan waje a daidai wannan bigire. Ina gode ma duk jama'an da suka samu kansu a wannan waje, da kuma kyakkyawan fatan da Allah zai sa abin da aka samu ya amfane mu, ya amfani duniyar musulunci gaba ɗaya. Ita ba maganan dokta ba ne. Duk wanda yake maka irin wannan hidima ko kuma yake hidima wa musulunci da musulmai, magana ba tuntuɓe. Ni na gaya mata ita ne professor a yau, saboda zahiri mun gani kuma mun ji kuma mun amfana. Da wannan nake miki fatan alheri, inda duk kika samu kanki a ciki, Allah shiga al'amarinki. Abinda ba za ki iya ba, Allah ya iya miki. Abinda za ki iya ma, Allah ya iya miki. Da fatan ina ma kowa maraba da ya samu kansa a gurin, duk inda zai koma kuma Allah ya komar da shi lafiya, ya mai da shi cikin iyalansa lafiya, na nesa da na kusa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai girma Sarkin Yalwa Makaranta, muna godiya, Allah saka alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka, ya ƙara wa rayuwa albarka, Allah ba da ikon jagoranci bisa adalci. Insha Allah ta na Eh, insha Allah zan mika abin magana wa malama bayan ta, yawwa, bayan ta kammala kuma insha Allah za ta rufe mana taro da addu'a insha Allah ta'ala. Malama, biki mance da abin ko? Saraba, saraba da za a ba wa mata. Yawwa, to yau har da maza.
Eh, ma kowa ma zan yi saboda Ramadan ne.